Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 27 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Hanim da ke karanto muku. Cikin bacci Sumayya ta ji ana kwankwasa ƙofa, gashi bugawar ta ki karewa. Dole ba dan taso ba ta katse baccin tare da sakowa ta nufi ƙofar. Inda masu kayanta suka tafi ta kulle ƙofar, sai yanzu ta buɗe ta. Haɗa ido suka yi da Maryam wacce take gabanta, ta sha uban ado cikin bakin boil. Ba laifi kam, ko ma sadi sai ya yaba. Dan dama ita ma fara ce da haskenta, duk da dai bata kai Sumayyan ba. La Maryam, ko in ce Anti Maryam, ke ce da safen nan, ya gida? Na ba Sumayya. Ki ce min Maryam kawai, menene na wani anti sai ka ce wadda na fiki. Dama an gama abin karyawa ne, shine na ce bari na kira ki ki zo mu ci. Dan yin Sumayya ta kafin ta ce, shikenan, nagode, bari in dan zo. Zaki iya tafiya, kar na baki a tsaye. Amsa mata Maryam ɗin ta kafin ta bar wajen, ita kuma ta koma cikin ɗakin. Lokacin da Maryam ɗin ta koma, babu abin da Ahmad ya ce sai cin abincinsa da yake a hankali. Ita ma nata ta zuba ta fara ci. Ko minti 3 Sumayya ba ta yi ba ta fito daga ɗakin. Doguwar riga ce a jikinta simple da ɗan kwalinta da ta yafa a kanta. Daga nan babu abin da ta saka a jikinta bayan turare da ta fesa. Tana zuwa jan kujera ce ta zauna tare da kallon Ahmad ta ce, ina kwana ya Ahmad? Shiru kamar ba da shi ta magana ba, bai amsa mata ba. Dan kallon shi Maryam ce ta gefen ido. Da gani bata ji daɗin abin da ya ba, shi ko a jikin shi. Basar da shi ita ma Sumayya ce tare da kallon Maryam ta tambaye ta, Anti Maryam, zan iya ɗiban kunun gyaɗan dan bana iya cin abinci yanzu? Haba, ba sai kin tambaye ni ba, za ki iya ɗiba, bari na ka miki. Ta faɗa tana miƙa Sumayya jab ɗin. Da abin da suke Ahmad yana kallon su ta gefen ido har Sumayya ta gama ɗiban kunun ta fara sha. Ɗaukan jab ɗin Maryam ta yi ta zuba wa Ahmad kunun, saboda ya gama cin abincin. Sai dai tana ajiyewa a gaban shi ya tura shi tare da mikewa yana goge bakin shi da tishu. Ya na ga ka tashi zauji baka sha kunun ba duk yanda kake son shi? Ba so ne ba na yi ba, da za ki iya yin wani yanzu da zan sha. Amma lokaci ya ƙure yanzu, wannan kuma gani nake kamar ya gurɓata. Wata kunya ce ta sake kawo Maryam gani daga jin maganar da ya da Sumayya yake yi, saboda ita ce ta ɗauki jog ɗin ta tsiyaya. Ɗauke kanta ce daga kallon Ahmad ɗin tare da mai da idon ta kan Sumayya dan ta ga wani irin yanayi za ta shiga, dan ta san ta gane maganar da ya da ita yake, kuma ta ji shi sarai. Zuciya babu daɗi don ko ba komai mai faruwa ta riga ta faru, kuma laifinta ne da ta kira ta. Sai daga mamakin ta Sumayya ko a jikinta sai ma ƙara shanye kunun da ta yi, ta kalli Maryam ɗin da ɗan guntun murmushi a kan fuskarta. Na gode Anti Maryam, kunun ki ya daɗi sosai, bari na shiga ciki. Idan za ki yi aikin rana ka kya kira ni sai na taya ki ko? Daga haka ta tashi daga wajen ta nufi ɗakin ta, ko kallon inda Ahmad yake ba ta ba. Shi ma tana barin wajen ya zari jakarsa ya fita da sauri kamar ana wulla shi. Aka ban Maryam ita kaɗai a wajen. Jijjiga kai ta tare da cewa Allah ya kyauta. Nan ta tashi ta ɗebe kayan abincin ta kai kicin ta gyara wajen. Bayan tafiyar Ahmad ta kusan awa 2, lokacin rana ta fara, sai ga kira ya shigo wayarta, tana zaune a falo tana kallo. Assalam zauji, ya wajen aikin? Lafiya kalau, ya ke ya gidan? Dama kira ne na faɗa miki. Idan kika kuskura ta taya ki aikin gidan nan na abinci, to bar miki shi zan yi kamar yadda na bar miki kunun safe. Duk kuwa da yunwar da zan dawo da ita ba zan ci ba. Idan kina so na koma cin abinci a waje, to ki bar ta ta dinga saka hannu a abincin da zan ci. Amma ya Ahmad na ga dai ba guba bace a hannunta kuma. Kige katse kiran, bai tsaya karasa jin me za ta ce ba. Sauki ajiyar zuciya ce tare da kallon sikirin ɗin wayar har ya ɗauke. Sumayya kuwa tun a wajen cin abincin tana koma ɗaki ta nufi cikin jakarta. Ta ɗauko wani ɗan memo kafin ta zauna kan kujerar ta tana dubawa. Ba komai ba ne a ciki sai jerin abubuwan da za ta dinga yi a gidan. Wani layi ta bi da aka rubuta gaisuwa ta soke shi, sannan shi ma cin abincin tare da su shi ma ta soke shi. Karkaɗa biro te kafin ta ce, rana ɗaya a gida har an soke guda biyu. Ba zan sake gaishe shi ba, sannan ba zan sake cin abinci tare da su ba. Wannan sun fita a cikin jadawalin abin da zan dinga yi a cikin gidan nan. Daga haka ta mayar da littafin ta ta ajiye, ta koma ta kwanta tana kallon silin ɗin ɗakin. Wajen ƙarfe 12 ganin Maryam bata kira ta ba. Hakan ya sa ta fita da kanta saboda zaman ɗakin ya ishe ta. A tamfata ta saka wacce tun ta zaman gida ce amma bata sha jiki ba, ta sha wanki sosai. Kicin ta nufa inda ta ji motsin Maryam tana markaɗa kayan miya a blender.
Shiga ta tare da sallama tana murmushi ta ce, "La anti, da na ce ki kira ni kuma baki kira ni ba, kawo na taya ki markaɗen tunda na ga ba wani abu nake yi a ciki ba. Ko dan bari na juye miki na kan wutan can, naji kamar ya fara konewa." Matsa Sumayya ta da niyyar wuciya za ta juya mata naman da yake soyuwa akan wutar. Sai dai tun kafin ta isa wajen Maryam ta saurin tashi ta ɗauki ludayin tare da juya shi ta fara tsame shi. Ita dai Sumayya tana kallon ta har ta gama tsamewa, sannan ta koma kan markaɗen da take yi. Ganin tsayuwar ba zai kai ta ba ne yasa ta juya da nufin barin cikin kicin din, don ta kula akwai abin da yake faruwa. Har ta kusa fita Maryam ta jawo riga ta tare da shan gabanta ta ce, "Am Sumayya, ki yi haƙuri, ba wai dan bana so ne na hana ki taya na aikin ba, ya Ahmad ne kira ni ɗazun. Yace idan kika taya ni abinci to ba zai ci ba, zai daina cin abinci gidan nasa. Shi yasa kika ga na yi saurin ɗaukar ludayin na tsame naman. Ki yi haƙuri Sumayya, na hutar da ki aiki, kuma ba zan jawo shinki ba dan baki taya ni ba. Ki je ki hutawar ki kawai." Anti Maryam, kar ki ji komai, dama da na shigo kin faɗa min da ba zan ma shigo ba, zan fahimce ki. Mata ta yi abincin miji bai ci ba ai babu daɗi ko? Kar ki damu, hakan yayi, Allah ya baku zaman lafiya. Bari na tafi kawai, idan kin gama sai ki kirawo ni. Sai na zo na gyara kicin ɗin, in kuma shi ma ba zai yi ba shikenan. Ta ƙara shi magana tana ɗan murmushi da ta tuno rayuwarta da cikin gidansu. Ita ma Maryam din ɗan murmushi ta ganin Sumayya ta fahimce ta kafin ta ce, "Na gode da fahimtar ki Sumayya. Gabaki ɗaya kin canja ba kamar da ba, gaskiya na yi missing ɗin waccan Sumayya." Ta faɗa tana dariya. Ita ma Sumayyan dariya ta ce, "Duniya mai tawari, wanda bai zo ba ma zai zo ya canja, ballantana wanda yake cikin ta. Kar ki damu, ni kuma na fi son wannan Sumayya mai mai da komai ba komai ba." Daga haka Sumayya ta fita kicin ɗin ta koma ɗakin ta. Littafin da ta ajiye ɗansa ɗauko tare da buɗewa wajen da aka rubuta taimako ta ɓangaren girki. Ta saka biro ta kashe wajen tare da rufewa ta mayar. Yanzu na kashe uku kenan, saura kuma na ga daga ina zuwa yanzu zan ƙara sokewa. Kai gaskiya zaman banza fa zan yi a gidan nan. Ina ga me zai hana na koma makaranta. Dan kari ta ya kenan. Yanzu sai na yi baya da shekara ɗaya da rabi ba dole kuma ta ina zan fara koma tukunna. Anya za su karɓe ni bayan malamin su da nai kuma ban ba da haƙuri ba. O ashe fa har da alkhairin raina malamai ma yana bi na ba kaɗan ba, ba na iyaye ba. Amma kuma kowace hanya ce ma dole na bi ta ko don na koma makaranta. Bayan sati 2 da auren Sumayya da Ahmad, abubuwa da dama sun faru yayin da ta kashe abubuwa da dama a littafin kaddarar ta shiga gidan, sunan da ta saka mishi kenan. Da fara kafin zaman ta ɗan yi nisa ta daina zancen komawa makaranta, sai dai yanzu da gaske tana son komawa makaranta. Duk yanda za ta yi ma za ta yi, kowace irin kunya ce a shirye take da ta ji ta da ta zauna ba ta gama karatunta ba. Don ta kula yanzu karatun ne kaɗai gatanta. Mahaifinta har yau bata canza zani ba tsakaninsa da ita. Yayinta kuwa haushinta suke ji wai ta aure Ahmad za ta ruguza mishi gidansa, musamman ma ya Ma'azzam. Hajiya mama kuwa babu yanda za ta yi ko da ta sanya ake ciki. Bari ma bata san wace waina ake toya ba, dan Sumayya ta faɗa musu kar su bari ta san irin yanayin da take a cikin gidan Ahmad din. Tun da ta shigo gidan har yau ko harafi ɗaya bata haɗa shi da shi ba. Bare kuma uwa uba wani abin isani. Abinci da ne Maryam za ta dafa ta zuba mata nata ta ajiye a kicin. Idan ta ji yunwa za ta je ta ɗauka ta ci. Daga nan shikenan abin da yake haɗa su. Ita kanta Maryam wani lokacin za su yi zancen arziki, amma daga sun yi waya da su Anti Maimuna sun zuga ta shikenan sai ta fara hura mata hanci. Da Sumayya ta ga haka sai ta fara janye jikinta da nasu, take harkar ta ita kaɗai a gefe don babu dole tunda ba uwarta bace. Yanzu watan ta guda kenan a gidan, abubuwa da dama da ta saba da su yanzu. Abubuwa da dama ta saba da su yanzu dan sai dai ta ba wani labari ma. Tana zaune tana jin karatu a wayarta, tana bi, tana ji kamar hayaniya a bakin ƙofar ɗakinta. Dagowa ce tana kallon wa zai shigo, sai kuma ta ji an tsaya. Abin da ya bata mamaki, waye kuma a bakin ƙofar ɗakinta? Don rabanta da wani ya shigo hanyar lungun ɗakinta tun sanda Maryam ta zo ta kira ta ta ci abinci. Tashi ce ta kashe karatun tare da karasa wajen ƙofar. Budewa ta yi suka haɗa ido da Maryam. Lafiya, wani abu ne ya faru? Shine abin da Sumayya ta ce. A dama baki muka ya falo, ki zo ku gaisa. Jim Sumayya ta yi, wani baki ne kuma za su zo gidan nan har Maryam ta zo kiranta? Dan su kansu yan uwan Ahmad ba san ta suke yi ba, in ka ɗauke na ma da iya.
Tun abin da ya fara a baya suka ɗau fushi da ita. Ina ga kuma 'yan uwan Maryam ɗin, ina ga kuma 'yan uwan Maryam waɗanda aka ce kamar su buɗe ƙasa su hura wuta saka ta a ciki, haka suke ji. 'Yan uwanta kuwa an su ne suka zo a ɗakin ta, za ai ɗakin ta za su shigo ko bare ma Muhibba ita ce ta zo so ɗaya, ita ma tun daga sannan abu ya hana ta zuwa, a cewar sakar ta zo su haɗu su yi ta munafunci. Tun daga sannan Muhibba ta zuciya ta ce ba za ta ƙara zuwa ba ita ma. Dawowa da tunaninta ta tare da bin bayan Maryam don ganin suwaye bakin. Anti Maimuna ta gani a bararraje a falo ita da Humaira, sai kuma wata wacce Sumayya bata sani ba. Kare musu kallo ta dukansu kafin ta juya ta kalli Maryam. Ina bakin da kika ce mun yi? In dai wannan abubuwan ne bakin, ai ba baki ba ne a waje na, asali ma ke ce baki a gare ki ba ni ba ko? Ita kan wacce ta faɗa tana nuna Anti Maimuna. Ke kanki tare kika gani da ita, don haka ban ga baki a nan ba. Ta gama ta taɓe bakinta kamar ta ga kashi tare da kare musu kallo. Ta juya wata za ta bar falon. Anti Maimuna ce cikin zuciya ta ce, lalle ma yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. Hannu zaki yi wa rashin mutunci ina matar yayanki? To ina matar uba ce ma sai me? Me ya kai ki zuwa cikin gidana ki ci nawa, ki ci gidana ki ci nawa mutuncin? Wata irin guda ta yi, wani gidan kike kira na ki? Lalle Maryam kin bani mamaki da kika bar ta take faɗan gidanta. Lalle lalle kin sakankanci. To in ban kira shi gidana ba, gidan Nasiru zan kira shi? Ke kuma Maryam ki ta zama suna zuga ki. In dai su zaki biye wato wallahi ba za ki iya kama mijinki ba ma. Ke da muke zaune da ke kin san mijinki ba a gabana yake ba. Me kike wahalar da kanki da maganar su? Ki ci gaba da shan maganin da suke baki. In kika ruɓe ai wata zai auro karama, kina gani sai dai ido ne naki. Za a yi maganin me ya zaki yarda da wani magani? An faɗa miki so ne suke nuna miki da suke wannan abun? Sai da Sumayya ta gama masifar da ta daɗe ba ta yi ba domin an tabo ta kenan. Dukkaninsu sai suka yi suna jin ta har ta gama ta bar falon. A zaune take ta rasa me za ta yi, kawai ta ɗauki waya ta danna Salma kira. Yau kam za a yi ta ta ƙare. Hello Mrs. Ahmad, ya kike a amarci? Tsaki ta ja, ke ni ba wannan na kira ki ba, ki faɗa mun dama ina so na faɗa miki ne cewa zan koma makaranta ne. Makaranta kuma Sumayya, bayan da abin da ya faru anya ko za ki iya? Salma kenan. Ke ta iyawar ma kike, ni ban damu da wahalar da karatun zai bani ba da kuma kunyar da zan sha. Ni abin da ya tsaya min a rai shine anya ko za su amince su ɗauke ni. Kin san ajiye karatun ne a second semester, yanzu kuma sun shiga second semester. Shine na ga ko za su bar ni na karasa? Wai akwai aiki kam, amma tun da kin saka kanki ba zai ba da wahala ba insha Allah. Amma ina da IT ne, zaki tafi ina kika bar makarantar ko? Eh, IT ne mana ban je ba na tafi. Yanzu idan sun amince shi zan tafi insha Allah. Yanzu ya kike gani za a yi Salma? Karki damu, zan samu barista Jalal da zancen, in ya so sai ya taimaka mana. Tunda dama yana zuwa can din a ziyara, sannan babban abokinsa ne ya ci odi din department din namu. Kai na gode sosai Salma, sai na ji ki to. Amma idan sun ki amincewa ki ce masa kada ya takura ya bar shi kawai. Ni da kaina zan je na roƙe su. Kin ga ki bar wannan zancen, bari na faɗa masa mu ga yanda za a yi kawai. To shikenan sai na ji ki. Daga haka ta ajiye wayar tana murmushi, wanda rabon da ta yi shi har ta daɗe. Inda rabon za ta koma makaranta sai ta koma, don za ta ji daɗi abin da take faɗa a cikin zuciyarta kenan. Bayan kwana 3 da wayar da suka yi sai ga Salma ta zo mata da yamma, don tsabar murna rasa inda za ta saka ta tai. A falo tana shigowa ta haɗu da Maryam, wata tana yi mata lalle. Sallama ta cikin haɗari kamar wadda aka zage ta, ita ma Maryam ɗin tunda ta daga ido suka kalli juna, daga nan bata sake ce mata komai ba bayan amsa sallamar. Sumayya fa tana nan, tana inda kika san zaki same ta mana Salma, ko kin manta ɗakin da kuka kawo ta ne wata ɗaya da ya wuce. Daga haka Salma ta shige hanyar ɗakin Sumayya, abin yana ba ta haushi ganin ɗakin Sumayya, shi yasa ma dan kar ta ɗeba abin haushi ta ki zuwa gidan rabanta da shi tun lokacin da suka kawo Sumayya. Rungume juna suka fara suna murna, sai da suka yi dan kansu suka gaji suka zube akan gadon suna mai da numfashi. Salma kwana biyu a gida da mama sai yau kika ga damar zuwa ko? Yanzu ma ba zuwa kawai ne ba, dalili ne ya saka. Na faɗa wa barista Jalal tarihinki, ki yi haƙuri, na yi hakan ne don ya taimaka mana sosai. Ina fatan baki jawo shi ba. Allah na tuba, wani can ma ya san labari na bai taimake ni ba, balle kuma wanda nake fatan ya taimake ni. Salma na gode sosai. Ito yanzu dai abin da ya faru ga nan dai har yanzu ni wallahi shi din ma tsoron sa nake.
Dan dai na san halinsa ne kuma yana da kirki sosai. Yanzu haka ma baba ne ya ce ya turo magabatansa, sai murna yake yi da na bashi dama. Amma da ba na haka ba bai isa na faɗa mishi halinki ba har ma na nemi taimakon shi. Ke kuwa ai dole ya murna irin wannan zuƙegiyar budurwa haka, ga hankali ga ilimi, so kike yayi missing ne? Dukan wasa Salma ta kai mata tana yar dariya. Da Allah ji wani zance. O, na manta mun kama zancen ban faɗa miki abin da na zo yi ba. Ga wannan fayil ɗin jiya barista ya bani da daddare ya magana da HOD ɗinku. Da farko kin sauraron su har yanzu ma dai bai yarda sosai ba, shi yasa ya ba da yarjejeniya akan sai kin ba da haƙuri tukunna mai ƙarfi kafin a gyara miki registration number ɗin ki ci gaba da aiki. Wannan fayil ɗin bayanan da suke so ki bi ne da dokoki. Idan kin amince to shikenan sai ki sani, sannan ki kai masa ranar Monday. Har issue akan IT ɗin ma sun tattauna dukkan abin da ya dace. Idan kika je zaki ji yanda suka yanke. Sauran rungume Salma Sumayya ta tana kukan farin ciki. Wayyo Salma, kin mun komai, me zan miki na biya ki da wannan halaccin da kika yi min? Ba zan taɓa mantawa da ku a rayuwata ba, taimakon da kika yi mini. Domin kuwa so kike yi ki kwato yanci na, domin zaman nan ya ishe ni wallahi. Wallahi da abin da suke so zan musu, ko da kwanciya a ƙasa ne, insha Allah. Salma ce ta ce kar ki damu, ki bar wannan godiya haka. A tsakaninmu babu komai. Da abin da kike so zan yi miki. Nan suka ci gaba da hirarrakin su cikin kwanciyar hankali. Domin rabon da Sumayya ta hira har ta daɗe, kullum tana cikin ɗaki a jibge. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.